Insha Allah wannan bidiyon, 'yan uwa, zan mana bayani ne akan yadda zaka kare Facebook account naka, ko kuma in ce duk wani irin account da kake da shi, ko na Instagram ko Gmail ko YouTube ko dai duk wani abu da kake so ka kare shi domin gudun masu kutse a cikin internet, wato hackers. Don haka wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci, kai ƙoƙari ka kalle shi don ka kare Facebook naka ko kuma duk wani account da kake amfani a wayarka, kada a sace ma ko in ce a ƙwace ma. Domin wani lokacin kamar masu YouTube, zaka ga sai mutum ya yi nisa a cikin YouTube ɗinsa, sai a zo kuma a lokaci ɗaya a yi masa hacking ɗin channel ɗinsa. Haka wannan hanyar tana da matuƙar muhimmanci, kuma zan ajiye muku link a ƙasan wannan bidiyon ta yadda za ka ga bayani a rubuce, za ka kare bayananka da dukkanin wani abu da kake tsoron a maka hacking ɗinsa. Amma idan kai farko ne a wannan channel, ina roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar. Abin da ake buƙata ka fara yi shine za ka fara zuwa ka je ka shiga cikin setting na wayarka kamar haka. Yawwa, to bayan ka riga ka shiga cikin setting, abin da za ka yi shine za ka je ka lalubo inda aka rubuta account. Bayan ka shiga cikin account, za ka ga dukkanin wani account, ko in ce dukkanin Gmail da ke kan wayarka, za ka gan su barkatai kamar haka. To anan za ka zaɓi email ɗin da ka buɗe Facebook naka da shi, ko kuma a Instagram, ko duk wani dai abun da kake amfani da shi za ka zaɓa. Yanzu zan zaɓi wannan account ɗin, da shi nake so ne amfani. To bayan ka zaɓe shi, za ka nuno ma kaza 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 @gmail.com. Daga nan sai ka danna ƙasan shi inda aka rubuta Google account, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka, za ka ga ya nuno ma wasu bayanai akan wannan Gmail ɗin naka kamar haka. To daga nan za ka ɗan share shi gaba, za ka zo inda aka rubuta nan gurin security. To bayan ka shiga inda aka rubuta security, za ka danna inda aka rubuta two step verification, gashi nan kamar haka, sai ka danna shi. Bayan ka danna inda aka rubuta two step verification, na farkon ma yana yi, to amma gaskiya na biyun mai two step verification shine wanda yake insha Allah babu wani wanda zai iya ƙwace ma account ɗinka. To daga nan zaka ga inda aka rubuta get started, sai ka danna shi kamar haka. Yawwa, to daga nan bayan ka danna inda aka rubuta get started, zai nuno ma ka saka password ɗin da kake amfani da shi akan wannan email ɗin, ko in ce akan wannan Gmail ɗin. Don haka gashi nan na riga na ɗauka, sai ka danna next. Bayan ka danna next, zai ɗan yi searching kaɗan, zai buɗe maka bayan ya riga ya gama searching. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan bayan ya gama searching ya buɗe mun. Gashi nan zaka ga ya rubuto ma kan a wayar taka da kake amfani da ita. Daga nan sai ka danna inda aka rubuta continue. Bayan ka danna inda aka rubuta continue, zaka ga ya kawo ma number wayarka da kake amfani da ita. To amma nan kada ka danna shi, domin ba zai kawo ma inda zaka yi amfani da shi a haka ba, domin sai dai idan kamar in ce ma number waya ce ta America shine zai amfani da haka. To amma a nan gurin zaka rubuta, zaka ga kasan nan inda aka a bulin rubutu a rubuta use another backup option, sai ka danna shi kamar haka. Yawwa, to bayan ka rubuta danna shi kamar haka, zaka ga ya rubuta ma wasu code ɗin ƙanana, rubuce-rubucen lambobi, ga sunan kamar haka. Zaka ga a ƙasan shi an yi rubutu na farko an sa print, na biyu an rubuta download. Waɗannan code ɗin zaka iya screenshot nasu, sannan zaka iya printing nasu, sannan zaka iya downloading nasu. Haka bayan ka riga ka yi printing, ko in ce ka yi printing a takarda ka ajiye su, domin da su ne a duk lokacin da ka canza waya zaka na amfani da su ka buɗe wannan email ɗin. Don idan har wannan abun da suka riga suka ɓata, wannan code ɗin, to gaskiya ka dawo da email ɗinka, ko in ce wani account naka, in har ka sake ya ɓata, ka haɗu fa da ɗan ba ɗan ƙaramin aiki ba, aiki ne jajawur ka haɗu da shi. Daga nan bayan ka riga ka abun nan, za ka yi downloading ko ka yi printing. Bari in yi downloading ku gani kamar haka. Yawwa, to kun gani gashi ne yanzu yana downloading har ya gama. Daga nan sai ka danna next. To kun ga daga nan ya nuno mun me turn on, sai ka danna shi turn on kamar haka, sai ka ɗan jira kaɗan. Yawwa, to kun gashi na ya ce mun turning on two step verification, two step verification is on since March 30, 2022. To kun ga daga nan yanzu shikenan two step verification nawa ya riga ya buɗe. Kuma daga nan idan kai zaka ga a Google sun yi ma message akan a wannan lokacin.
Idan ka nuno, za ka ga gashi nan an rubuta "Two step verification turn on. You are recently turned on two step verification for wannan Gmail ɗin nawa." Daga nan shikenan, two step verification naka ya riga ya buɗe. Gashi nan yanzu in kana so ka kashe shi, ka danna nan. Amma ta za ka tabbatar ya buɗe? Sai kai back. Ta yadda za ka tabbatar ya buɗe ko kuma bai buɗe ba. To kaga daga nan gurin zaka ga mai two step verification, zaka ga yayi blue tick a nan gurin daga ƙasa, ya riga ya buɗe. Don haka yan uwa, kamar wannan hanyar da kuke gani ita ce hanyar da zaka kare dukkanin wani account naka ba tare da wani ya zo ya yi ma hacking ba, domin da ita masu YouTube suke amfani da ita, masu Facebook. Zaka Facebook ya daɗe sosai amma an kasa yi masa hacking. Wannan hanyar ita ce hanyar da gaskiya da kuma muke amfani da ita, da kuma dukkanin wani da ka sani yake da account wanda ya kare shi. Wannan ita ce hanya ta ƙarshe da zaka iya kare account ɗinka, domin wannan in dai ba wayan naka za a karɓa a duba wannan code ɗin a ɗauko shi ba, shine za a iya ƙwace maka account ɗinka. Haka yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Da Allah idan har bidiyon ya burge ka, kada ka manta kai masa like, sannan kai danna alamar subscribe idan ba kai ba. Na gode.